Ga labarai takwas da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Labari na farko, Kounde na gab da lashe kyauta ta musamman a Barcelona. An saka sunan ɗan wasan Barca ɗan ƙasar Faransa wato Kounde a cikin 'yan wasan da za su iya lashe kyautar ɗan wasan Champions League mafi ƙoƙari a wannan satin. Shin kuna ganin zai lashe? Na biyu, maganar gaskiya game da Raphinha. Batun gaskiya game da Raphinha shine ɗan wasan zai tsaya a Barca, ba inda zai je a kakar wasa mai zuwa. Saboda haka babu wani damar tashin ɗan wasan ko menene kuwa ya faru a Barcelona, in ji Diario Sport. Na uku, Barca ta ɗauki babbar kasada akan Roony Bardghji. Labarin da yake fitowa shine ashe siyan da Barca ta yi wa ɗan wasa Roony Bardghji daga Copenhagen kasada ce ta bazata wacce Barca ta ɗauka ta hannun sashin nemo 'yan wasa na ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Paulo Araujo. Paulo Araujo shine ya nace sai an ɗauko Roony Bardghji, inda ya nuna rahoton da ya samo wajen duba ɗan wasan, wanda hakan ya sa Deco da kanshi ya tashi ya je aka kammala cinikin ɗan wasan nan take. Ƙungiyar ta Barcelona ta biya euro miliyan 2.500 ne kacal ga Copenhagen, kuma a yanzu darajar Roony Bardghji ta tashi zuwa euro miliyan 10 a kasuwar cinikayyar 'yan wasa, kuma wannan kuɗin na ci gaba da tashi, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na huɗu, rashin lafiyar Dani Olmo, an samu labari mai daɗi, inda Dani Olmo aka ce yanzu haka yana jin daɗin jikinsa. Ɗan wasan na nuna murmurewa yadda ya kamata kuma yana gab da dawowa wasa a Barcelona. Fatan Barca ya dawo a wasan hamayya da Espanyol da za a buga a ranar 3 ga watan Janairu. Wasan zai kasance na farko a shekarar 2026. Olmo na fatan zai samu damar buga wasan na hamayyar birnin Catalonia. Ma'aikatan lafiyan Barca na fatan ba za a samu koma baya ba akan dawowar ta Olmo, tunda ɗan wasan bai samu raunin tsokar nama ba. Idan har ba a samu matsala ba, zai dawo a kan kari, kamar yadda Joti Batalla ta cikin jaridar Mundo Deportivo ya rawaito. Na biyar, babu ranar hutu ga Pedri da sauran 'yan wasan Barcelona. A jiya, Flick ya ba wa tawagar Barca hutu, inda ake tunanin yau za su dawo fafata wasa a atisaye. Amma 'yan wasa irin su Pedri, Szczesny, Fermin Lopez da Casado sai da suka je wajen atisayen na Barca da ke Ciutat Esportiva da safe a jiya duk suka yi atisaye, kamar da Diario Sport ta rawaito. Na shida, ɗan wasa Pedri ya bayyana batu game da Araujo. Muna son Araujo kuma muna tare da shi, muna fatan zai dawo nan ba da jimawa ba. Araujo kamar ɗan uwa yake, ina ƙaunar shi kuma muna buƙatar shi, in ji Pedri. Saƙon tawagar ƙasar Uruguay ita ma ta bayyana cewar tabbas muna tare da kai Ronald Araujo, inda ta wallafa saƙon na goyon bayan Araujo a kafafen sadarwa na zamani. Na bakwai, Barca na neman a biya ta diya tare da hukunta Frankfurt. Barca ta miƙa wa hukumar ƙwallon ƙafa ta tarayyar Turai UEFA takardu da kuma hotuna da ke nuni da ɓarnar da magoya bayan Frankfurt suka yi mata a sabon filinta na New Spotify Camp Nou. A cikin rahoton na Barca, an ga har da takardun lalatattun kujeru, lalacewar shinge da kuma kayan masarufi na filin, tare da jefawa magoya bayan Barca wuta da kalaman zagi da ƙyama ga magoya bayan Barca da ƙungiyar. Barca na neman a hukunta su tare da biyan ta tara, in ji Diario Sport. Na takwas, wasan Barca na gaba. Wasan Barca na gaba zai kasance wasan La Liga ne sati na 16, inda Barcelona za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Za a gudanar da wasan ne a filin wasa na New Spotify Camp Nou a ranar Asabar 13 ga watan Disamba na 2025. Wasan za a buga shi ne da misalin ƙarfe 6:30 na yamma agogon Najeriya. 'Yan amana, labaran kenan. Wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.